Na'am.
Ni na shirya zan fita.
Good morning, Daddy.
Morning. Where is my breakfast? Ko dai ba zan karya ba?
Alhaji, ni bana jin daɗin maganan nan wallahi.
Yanzu shikenan, ke kin gama komai ko? Kin shirya kanki. Yara kowa ya fito. Za a tafi, ni za a bani a gida, shikenan ba ni wani amfani ko?
Barka da asuba, Dad.
Ya, morning.
Good morning, Mom.
Morning. How are you?
How was your night, Mom?
Mun yi latti ma wallahi.
Yanzu ina maganan yarar aikin nan?
Eto, da na tafi dai ta ce mun dan Allah in bata nan da kwana 2 za ta kira ni.
2 days. Okay. Shikenan.
Wallahi Alhaji, mun makara, zan sauke ta ma a wajen aiki.
Okay, Mommy, ni ma ku fita da ni, za ku drop ɗina a gidan su Abdul.
Ha, ina motar taka?
Wallahi jiya tunda Ibrahim ya fita da ita wajen biki bai dawo da ita ba, zai zo ya picking ɗina a wajen.
Shikenan. Oya, mun makara fa.
Morning, Yaya.
Baby. Ya ne. You were chatting. Baby, stay one place.
Hakika babban asara ce ka shekara 70 da mace ɗaya saboda san zuciya irin na 'ya'ya mata. Ita kaɗai ta umarce da in zauna da ita, hatta 'ya'ya ma sai da ta ƙayyade abin da za mu haifa. Shekara ta 35 ina aikin gwamnati, kuma duk abin da na samu ya ƙare ne a kanta da kuma 'ya'yanta. Tun lokacin da na bar aiki na yi ritaya, ya kamata in samu in zauna in huta in ci abin da na tara. Ita ba ta da lokacina, ‘ya'yanta ma ba su da lokacina. Ba ni da wani aiki sai karanta jarida da jin labarai. Kuma hakan ba abin da yake haifarwa sai ɓacin rai. Ka gana shekara 35 kenan ina yi mata aiki ita da yaranta. Yau gashi na zama wulaƙantacce mai gadin cikin gida. Na samar musu aiki, na ɗauki ɗawainiyarsu, amma yanzu su tsaya masa bani abinci ya gagara. Gidana ne, mota ta ce, amma abincin da zan ci a cikina sai dai ni in shiga kicin in dafa wa kaina. Kai co, wannan rayuwa.